Har yanzu dai muna cikin littafin hukunce-hukuncen ranar Juma'a da sallar Juma'a. To wannan babin yau da muka tashi a kansa shine da yake bayanin hani. Haramun ne mutum ya raba tsakanin mutane biyu, ya tsallaka su a cikin masallaci ya je ranar Juma'a. Na'am.
حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبيه عن ابن وديعة عن سلمان الفارسي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من اغتسل يوم الجمعة
duk wanda yi wanka ranar Juma'a
وتطهر بما استطاع من طهر
kuma ya tsarki gwargwadon ikonsa, shine tsafta, kamar aski, yanke farce, gyaran fuska da irinsa irinsa.
ثم ادهن أو مس من طيب.
Sannan ya shafa mai ko kuma ya shafa turare ko ya haɗa biyan, ya shafa mai maimakon ya furu-furu, kuma sannan ya samu turaren ya shafa ko kuma ya samu ɗaya daga cikinsu.
ثم راح فلم يفرق بين اثنين.
Sannan ya tafi masallaci a farkon lokacin sallar azuhur, kuma da ya je masallacin bai raba tsakanin mutane biyu ya tsallaka su ba.
فصلى ما كتب له.
Shine wato aka ce idan ya gano kafar da yake da buƙata zai zauna, to sai dai ya bi gefen wato bango, tsakanin wanda yake zaune da bango, sai ya bi, sannan sai ya taho sahun haka a tsaye, ya miƙe ya bi sahun har ije gurin da ya gani zauna, sannan ya zauna, amma ba ya dinga tsatsallaka mutane ba.
نعم، فصلى ما كتب له.
Sannan ya sallaci abin da aka rubuta zai sallata na nafila.
ثم إذا خرج الإمام أنصت.
Sannan idan liman ya fito ya yi shiru, ya yi kawai ya saurare shi.
غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى.
An yafe masa, an gafarta masa abin da yake tsakaninsa da wata juma'ar da za ta zo.
باب لا يقيم الرجل أخاه يوم الجمعة ويقعد في مكانه.
Wannan babi kenan da yake bayanin hani kada mutum ya tashi ɗan uwansa yana zaune a guri, ya tashe shi kuma ya zauna a gurin. Haramun ne. Idan kana so sai ka zo masallacin da wuri. Idan kuma kana da wani uzuri, to babu laifi ka turo wani, ko ɗanka ko hadiminka, ya kama maka guri. Idan ya zo ko kuma idan ka zo, to sai ya tashi sai ka zauna, ko kuma ka ba da sajjadarka ko sallaya da ake cewa da Hausa. Idan ya je gurin da ka saba zama ko kake so ka zauna, sai ya shimfiɗa maka a gurin, kamar ya kama maka guri kenan. Idan ya shimfiɗa, sannan in ka zo kai kuma sai ka zauna. Amma ba idan mutum ya zauna kai kuma ka zo ka ce tashi ba, saboda masallaci gurin kowa ne. Kada ka lazumta wa kanka guri, rannan kama kar wani ya riga ka zama a gurin ka ce za ka tashe shi. Shi masallaci ɗakin Allah ne, guri ne na kowa. Idan kana so sai dai kai sabki, ka tura wani ya kama maka, ko abokin tafiya ka ce da Allah in ka je ka sa wata alama ko carbi ko a sa wani littafi wanda idan ka zo za a ɗauke wannan, kai kuma sai ka zauna.
حدثنا محمد هو ابن سلام قال أخبرنا مخلد بن يزيد قال أخبرنا ابن جريج قال سمعت نافعا يقول: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول.
Na ji Sayyidina Umar, Allah ya da Abdullahi bin Umar, Allah ya da gare su, yana cewa
النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana
أن يقيم الرجل أخاه من مقعده.
mutum ya tashi ɗan uwansa sannan ya zauna a gurin da ya tashe shi ranar Juma'a.
نعم، ويجلس فيه.
Kuma ya zauna a wannan guri.
قلت لنافع.
Sai na ce da Nafi'u:
الجمعة.
Wannan keɓantacce ne da sallar Juma'a ko kuwa?
قال: الجمعة وغيرها.
Ya ce sallar Juma'a da waninta.
نعم.
Duk wajen da yake na taro ne na mutane, to idan kana da buƙata ka je da wuri, ko kuma ka ce wani ji ya kama maka guri.
نعم. نعم.
Amma idan wani ya zauna, to bai kamata ka tashe shi ba.
نعم. نعم.
Kuma wato wannan ya haɗa kenan, amma akwai malamai suka ce kamar misali lazaman masallacin ne, lazaman masallacin ne, duk Juma'a a nan yake sallar Juma'a.
نعم.
Ko kuma misali kamar makarantar nan, lazimanta kullum kowa ya san ina zuwa ga inda zai zauna. To ko da wani ya zo kafin ya zo ya zauna a gurin, to aka ce to babu laifi ka tashe shi kai ka zauna a gurin, saboda kai laziman gurin ne. Ana yanka kamar laziman guraren zikiri, kamar misali laziman gurin tafsiri, duk kowa ya san gurinsa. Don ma in bako ya je, wato sai an gane cewa wannan bako ne, saboda kowa idan ya je ina da wajensa keɓantacce da yake zama. To wannan malamai sun ce babu laifi idan mutum ya zauna a wajen wani a tashe shi a ce ya zauna. To kuma hawa yau suka ce idan wuri ya zama akwai manya-manyan mutane masu alfarma, to sai wani ya zo wanda ana ganin kamar idan wannan babban mutum mai alfarma ya zo, idan ya zauna a can wajen da yake bai dace ba, zai zama kaman shi ba zai ji daɗi ba, kamar an ƙasƙanta shi ne. To babu laifi wanda ka cikin 'yan uwa ya isari, ya fifita girmama wannan, ko ya matsa masa, ko kuma ya tashi ya bashi gurin ya zauna. To kuma yanzu ma a zamanance idan ma an kirawo taro, gurin zama kowa ana liƙa masa sunansa, don gudun kada ya zama an samu matsala saɓanin wannan abin da aka hana cewa kada a tashi wani, wani ya zauna a gurin.
باب الأذان يوم الجمعة.
Wannan babi kenan da yake bayanin kiran sallah ranar Juma'a.
حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سائب بن يزيد قال: كان النداء يوم الجمعة.
Kiran sallah ya kasance a ranar Juma'a.
أوله إذا جلس الإمام على المنبر.
Farkon yanda aka soma shi shine ana yin kiran sallah ne a lokacin da limami ya zauna akan mambari.
على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Haka ake yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ake yi a zamanin halifancin Sayyidina Abubakar, kuma haka ake yi a zamanin halifancin Sayyidina Umaru.
نعم. فلما نعم.
Kiran sallah ɗaya ne. Da liman ya je ya zauna akan mambari, sannan sarkin ladane kuma zai kiran sallah.
نعم. فلما كان عثمان رضي الله عنه وكثر الناس.
Yayin da halifancin Sayyidina Usman ya kasance kuma ya zama mutane sun yawaita, musulunci ya faɗaɗa, Madina ta cika, kuma an fara yin gidaje a wajen Madina.
نعم. زاد النداء الثالث على الزوراء.
Sai ya ƙara kiran sallah na uku akan hasumaya. Kiran sallah uku idan aka haɗa da ta da iƙama. Ita iƙama ita ma ana kiranta, ana haɗa ta a kiran sallah, saboda ba ta da bambanci da kiran sallah. Bambancin iƙama da kiran sallah shine ita iƙama sau ɗaya ake yi, shi kuma kiran sallah ana maimaita shi sau biyu. To shine idan ka haɗa da iƙamar kuma ka zo ka haɗa da kiran sallah na biyu wanda liman yake zama sannan a yi kiran sallah kafin ya huɗu ba. To na ukun shine kuma mu a lissafinmu shine na ɗaya, kiran farko wanda ake yinsa da farkon lokacin sallah azhar ya shiga, rana ta karkace gabarin tsakiyar sama, farkon lokacin da ake sallah azhar. To shine ake a wannan lokacin ake kiran na ɗaya, saboda waɗanda suke nesa su jiyo, a fara shiri wa mai wanka ya yi, mai alwala ya yi, sannan a taho masallaci.
To sai na Usman, Allah ya da gare shi, shine ya ƙara wannan, kuma bai gushe ba har yanzu kuma a haka ake.
باب المؤذن الواحد يوم الجمعة.
Wannan babi kenan da yake bayanin mai kiran sallah guda ɗaya ne ranar Juma'a.
نعم. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون عن الزهري عن السائب بن يزيد أن الذي زاد التأذين الثالث يوم الجمعة
Haƙiƙa wanda ya ƙara kiran sallah na uku ranar Juma'a
عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Shine Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya dagare shi.
حين كثر أهل المدينة.
Lokacin da mutanen Madina suka yi yawa.
ولم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم مؤذن غير واحد.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ranar Juma'a ba shi da ladani sai guda ɗaya, shine Bilalu a sallar Juma'a.
وكانت
Amma banda sallar Juma'a akwai Abdullahi ibn Umm Maktum, Allah ya da a gare shi, musamman da asuba. Shi Bilalu ina kiran sallah na farko, sannan Abdullahi ibn Umm Maktum ina yin kiran sallah na asuba, as-salatu khairun minan nawmi.
وكان التأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام، يعني على المنبر.
Kiran sallah ranar Juma'a yana kasancewa ne lokacin da limami ya zauna kan mambari.
باب يجيب الإمام على المنبر إذا سمع النداء.
Wannan babi kenan da yake bayanin limami zai dinga amsawa mai kiran sallah idan ya zauna a kan mambari, shi kuma sarkin ladanai ina yin kiran sallah, to liman ɗin shi ma zai dinga amsa masa. Inda duk shauran mutane za su amsa masa, to haka shi ma liman ɗin zai amsa masa.
حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو بكر بن عثمان بن سهل بن حنيف عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف قال سمعت معاوية بن أبي سفيان وهو جالس على المنبر.
Na ji Sayyidina Mu'awiyah bin Abi Sufyan, Allah ya dagare shi, lokacin da yake halifa yana zaune akan mambari.
أذن المؤذن.
Mai kiran sallah sai ya kiran sallah.
قال الله أكبر الله أكبر.
Sai mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar.
قال معاوية الله أكبر الله أكبر.
Shi ma Sayyidina Mu'awiya sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar.
قال أشهد أن لا إله إلا الله.
Ya ce ashhadu Allah ilaha illallahu.
فقال معاوية وأنا.
Shi ma Sayyidina Mu'awiya sai ya ce ni ma haka, ni ma inda ka shaida Allah ilaha illallah, to ni ma na shaida Allah ilaha illallah.
نعم. فقال أشهد أن محمدا رسول الله.
Mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
فقال معاوية وأنا.
Sayyidina Mu'awiya shi ya ce ni ma haka, ni ma na shaida anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
فلما أنقضى التأذين.
Yayin da ya gama kiran sallar.
قال أيها الناس إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذا المجلس حين أذن المؤذن.
Sayyidina Mu'awiya sai ya ce ya ku waɗannan mutane, kada ku ga baƙuntar abin da na faɗa. Haƙiƙa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ɗin abin nan da na faɗa ina zaune akan mumbari. Ya nuna cewa koyi yayi da shi kenan. Abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ne shi ma ya faɗa.
نعم. يقول ما سمعتم مني من مقالتي.
Sai ya ce duk abin da kuka ji daga gare ni da magana ta, to haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa.
باب الجلوس على المنبر عند التأذين.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa mai kiran sallah zai yi kiran sallah ne a lokacin da liman ya zauna akan mumbari.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب أن السائب بن يزيد أخبره أن التأذين الثانية يوم الجمعة.
Haƙiƙa kiran sallah na biyu.
نعم، أمر به عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya dagare shi, shine ya umarni da ƙara shi.
نعم، حين كثر أهل المسجد.
Lokacin da mutanen masallaci waɗanda suke zuwa masallaci suka yawaita.
نعم، وكان التأذين يوم الجمعة حين يجلس الإمام.
Amma a da can lokacin kiran sallar ana yin sa ne a lokacin da liman ya shigo ya zauna akan mambari.
باب التأذين عند الخطبة.
Wannan babi kenan da yake bayanin ana kiran sallah ne ranar Juma'a lokacin da liman ya zauna akan mambari.
نعم. حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال سمعت السائب بن يزيد يقول إن الأذان يوم الجمعة
Hakika kiran sallah ranar Juma'a
كان أوله حين يجلس الإمام يوم الجمعة على المنبر.
Farkon yanda aka fara shi shine ana yin kiran sallah ne a lokacin da liman ya zauna akan mambari.
في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر رضي الله عنهما.
Haka ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin halifancin Sayyidina Abubakar da zamanin halifancin Sayyidina Umar, Allah ya dagare su.
فلما كان في خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Yayin da halifancin Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya dagare shi, ya kasance,
وكثروا.
kuma jama'a suka yi yawa.
نعم، أمر عثمان يوم الجمعة بالأذان الثالث.
Sai Sayyidina Usman bin Affan ya umarni da ƙara na uku, shine kiran farko wanda ake farkon shigar lokacin sallah a zuhur, don ya zama a sanar da mutane waɗanda suke nesa su taho, su azama su taho, wanda zai wanka ko wanda zai alola.
فأذن به على الزوراء.
Sai ya umarni da a wannan kiran sallah akan tsororuwa hasumaya ko kuma waje wanda yake mafi ɗaukaka inda duk nisan mutum idan zai jiyo shi. Sannan babu lasfika, sai dai a hau waje mai tudu ko kuma mai tsaho inda idan aka yi kiran sallar duk na nesa za su jiyo.
نعم، فثبت.
Saboda haka wannan lamari ya zama ya tabbata.
نعم، باب الخطبة على المنبر.
Wannan babi kenan da yake bayanin ana huɗuba ne akan mumbari.
نعم، وقال أنس رضي الله عنه.
Sai na Anas, Allah ya dagare shi, ya ce:
خطب النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba ne akan mumbari, ba a wani waje daban ba. Wurin da aka tanada aka yi mumbari, to nan liman zai hau ya yi huɗuba.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن بن محمد بن عبد الله بن عبد القاري القريشي الإسكندري. نعم، قال حدثنا أبو حازم بن دينار أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي.
Hakika wasu mutane sun zo wajen Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi.
وقد امتروا في المنبر.
Me ya kawo su?
نعم.
Sun yi jayayya ne akan mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم.
Wannan ya ce ga yanda aka yi shi, waɗannan su ce ga yanda aka yi shi.
نعم، مما عوده.
Da wanne itace aka yi shi?
نعم، فسألوه عن ذلك.
Sai suka zo suka tambaye shi wancananka.
نعم، فقال والله إني لأعرف مما هو.
Ya ce wallahi ni na san da me aka yi, da wanne itace aka yi wannan mambarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم، ولقد رأيته أول يوم وضع.
Kuma wallahi haƙiƙa na ga wannan mambarin lokacin da aka je shi a farko.
نعم.
Mun na san lokacin da ba a kansa ake yi ba, kuma na san lokacin da aka zo da shi aka ajiye shi.
نعم، وأول يوم جلس عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma na san ranar farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kansa ya huɗu ba.
نعم، أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى فلانة.
Ya ce asalinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya aika wance wata mace daga cikin sahabbansa.
نعم، امرأة من الأنصار.
Wata mace ce daga cikin sahabbai 'yan asalin Madina.
قد سماها سهل.
Sahal ya ambaci sunanta.
نعم، مري غلامك النجار أن يعمل لي أعوادا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita, ki umarci yaronki wanda yake kafinta ne ya min abin da zan daga hawa mai tudu wanda yake da kafafuwa.
نعم، أجلس عليهن إذا كلمت الناس.
Wanda zan dinga zama a kansa idan zan wa mutane magana.
فأمرته أن
Sai ta umarce shi, ita wannan sahabiyar ta umarci yaron nata shi kafinta, ta ce to ya je ya samu abin da yake katako ko itace mai ƙwari wanda zai daɗe ana amfani da shi, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mumbari wanda zai dinga hawa kai ina yin huɗuba.
ثم جاء بها.
Sai ya je ya sami ɗarfa'ul gaba, ce itacen kwakwa jeji, ita ce ɗarfa'u kwakwa kenan, algaba ta jeji, to da itacen ta ne.
ثم جاء بها.
Sannan ya zo da ita ko kuma ya zo da shi mumbarin.
نعم، فأرسلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ta aika da shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأمر بها.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni, ya ce a je a ajiye shi, ya faɗi inda za a ajiye shi ɗin.
فوضعت هاهنا.
Ya ce sai aka ajiye shi a wannan gurin da kuke ganinsa yanzu.
نعم، ثم رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عليها.
Ya ce sannan a farko na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a kansa.
وكبر وهو عليها.
Ya yi kabbara ya ce Allahu akbar ina kan mambarin.
ثم ركع وهو عليها.
Sannan ya yi ruku'u ina kan mambarin.
نعم، ثم نزل القهقرى.
Sannan da zai yi sujada sai ya sauko da baya da baya.
نعم، فسجد في أصل المنبر.
Sai ya yi sujada a wajen asalin mambarin.
نعم، ثم عاد.
Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya miƙe sai ya koma ya hau kan mambarin.
نعم، فلما فرغ أقبل على الناس.
Yayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dadda sallarsa,
فقال: أيها الناس.
sai ya fuskanto mutane ya ce, ya ku waɗannan mutane.
نعم، إنما صنعت هذا لتأتموا.
Bi.
نعم.
Ya ce na aikata haka ne don ku yi koyi da ni. Mutane kun yawa, idan ina gaba ɗin nan ba lalle ne wanda yake sau na uku ko na huɗu ya ganni ba, ya ga me nake yi ba. Amma yanzu na hau sama kan mumbari ina yin motsin duka motsin da ake a sallah ne don ku dinga gani na. In za ku yi sallah ku yi koyi da ni yanda ne kuma haka ya kamata ku yi.
ولتعلموا صلاتي.
Kuma don ku san sallata yadda nake yin sallah.
نعم. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرني ابن سعيد قال أخبرني ابن أنس أنه سمع جابر بن عبد الله قال: كان جزء يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم.
Akwai wani kututturen dabino wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tsayawa a kansa yi huɗuba kafin a kawo masa wannan mambarin.
نعم، فلما وضع له المنبر.
Yayin da aka ajiye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mambarin nan,
سمعنا للجذع مثل أصوات العشار.
Sai muka dinga jin gunji daga wannan kututturen dabina kaman taguwa mai cikin wata 9 ko mai cikin wata 10, shine isharu, taguwa mai cikin wata 10.
حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan kututturen dabino bai daina yin gunji ba Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga kan wannan mambarin da ya hau.
فوضع يده عليه.
Ya ɗora hannunsa a kansa. Aka ce lokacin daman shi wannan kututturen dabina, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba, to dafa shi ke ya tsaya ya huɗuba, sannan idan zai sallah kuma ya tafi wajen da zai tsaya ya yi sallah. To da aka ajiye masa wannan mambari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho zai huce ta wajen wannan kututturen dabino. To shine ibarke da wannan kukan, ya dinga gunji ina shesheka yana gunji ina shesheka yana gunji, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mambarin nasa bai daina ba. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sauko, sai ya dawo gurinsa ya dafa shi. Akwai ruwa da in Allah da zamu zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga shashafa kansa, ina jijjiga shi irin yadda ake shafa kan yaro idan yana kuka ana rarrashinsa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dafa kan wannan kututturar dabino, ina rarrashinsa, ina rarrashinsa. Shi kuma yana sauka, yana sauka, ina wato irin ajiyar zuciyar nan ta mai kuka, har kuma ya shiru ya dakata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa su sahabbansa bayani cewa wannan kututture ya yi wannan gunjin kuka ne saboda ya saba ina tsayuwa a kansa ina yin huɗuba, yanzu kuma gashi na bashi na koma wajen wannan mambari. Saboda haka ya dinga kuka saboda abin da ya rasa na ambatan Allah da ake yin sa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi zaɓi, ya ce to kana so a dawo da kai ne irin yanda kake, ko kuma a'a za ka haƙura? Idan ka haƙura ya zama ranar alƙiyama ya zama an kai ka cikin aljanna. Idan aka kai ka cikin aljanna ya zama muminai bayan Allah su ci daga cikin ‘ya'yan itaciyarka. To sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi gidan dawwama, ya ce idan an dawo da shi nan an raya shi, ai akwai ranar da zai zama ya ƙare, amma ga gidan dawwama can, gidan aljanna. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa alƙawarin cewa in Allah ya yarda ranar alƙiyama za a dasa shi a cikin aljanna, kuma bayan muminai waɗanda suke aljanna za su dinga ci daga cikinsa. To kuma malamai suka ce shi ne ɗuba. Idan aka ce ɗuba, akwai ɗuba a cikin Alƙur'ani, ko kuma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da ya ce ɗuba, to ana nufin wannan dabinan ne. Asalinsa ina nan a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk wani ɗan aljanna an ja shi zuwa gidansa, ya yi rassa, ya yi rassa, ya rarrabu, ya kakkasu, ya shiga gidan duk kowane ɗan aljanna. Kuma wannan ɗuba ɗin, wannan dabina, duk irin nau'in ‘ya'yan itaciyar da kake so zai baka shi, za ka tsinka a jikinsa. A nan duniya dabino ne kawai, amma a can duk abin da kake so ka tsinka a jikinsa shi za ka tsinka. In dabinan kake so sai ka tsinki dabinan, idan tufaha kake so tufaha za ka tsinka, idan mangwaro kake so mangwaron za ka tsinka, idan goba kake so goba za ka tsinka. Duk wani nau'i na 'ya'yan itaciya da kake da buƙata to ina nan a jikin wannan itaciyar ta ɗuba. Allah ya kai mu, Allah ya ciyar da mu daga cikinta.
قال سليمان عن يحيى أخبرني حفص بن عبيد الله بن أنس أنه سمع جابر بن عبد الله. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر.
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya huna huɗu ba kan mumbari.
فقال من جاء إلى الجمعة فليغتسل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai zo sallar juma'a to lallai ya yi wanka, wankan juma'a.
نعم. باب الخطبة قائما.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa limami yana yin huɗuba ne a tsaye.
نعم.
A tsaye.
نعم.
In dai ba wata larura ba da ta sa shi ta rashin iya tsayuwar, to ya zauna.
نعم. نعم.
Amma wajibi ne liman ya yi huɗuba a tsaye.
نعم. وقال أنس بين، نعم، بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب
Anas Malik bin Malik, Allah ya dagare shi, ce yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba a tsaye.
نعم.
To tana aka gane cewa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsaye yake yin huɗubarsa, to wajibi ne kowane limami ya koyi da shi.
نعم. حدثنا عبيد الله بن عمر القعقري قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana huɗuba a tsaye.
ثم يقوم يقعد.
Sannan idan ya yi huɗuba farko sai ya zauna.
نعم. ثم يقوم كما تفعلون الآن.
Idan ya ɗan zauna, sannan kuma sai ya miƙe ya huɗuba ta biyu kamar yadda kuke yi a yanzu a wannan lokacin.
باب يستقبل الإمام القوم واستقبال الناس الإمام إذا خطب.
Wannan babi kenan da yake bayanin cewa limami zai fuskanci mutane ne a lokacin da yake yin huɗuba, su kuma mutane su fuskanci liman su saurari huɗuba ta sa.
نعم. نعم. واستقبل ابن عمر وأنس رضي الله عنهما الإمام.
Abdullahi bin Umar, Allah ya dagare shi, da Anas bin Malikin, Allah ya dagare shi, sun fuskanci limami lokacin da yake yin huɗuba.
نعم. نعم. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن هلال بن ميمونة حدثنا عطاء بن يسار أنه سمع أبا سعيد الخدري قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم على المنبر.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zauna a kan mambari,
وجلسنا حوله.
sai muka zauna kewaye da shi.
نعم. باب من قال في الخطبة بعد الثناء أما بعد.
Babun bayanin sunnar wanda a cikin huɗubarsa bayan ya kirari ga Allah, ya yabo ga Allah, ya kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce amma ba'adu kafin ya shiga huɗubar tasa.
نعم. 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 رواه عكرمة عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال محمود: حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرتني فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر الصديق قالت: دخلت على عائشة رضي الله عنها.
Na shiga wajen Nana Aisha, Allah ya dagare ta, inji Nana Asma'u ‘yar uwar Nana Aisha ya Sayyidina Abubakar.
نعم. والناس يصلون.
Lokacin mutane suna yin sallah salatul kusufi, zazzaɓin rana, rana ta yi kusufi, ana sallah salatul kusufi, ta zo ta same su suna sallah.
نعم. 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 قلت: ما شأن الناس؟
Sai na ce, menene ya samu mutane?
فأشارت برأسها إلى السماء.
Sai Nana Aisha ta yi nuni da kanta zuwa sama.
نعم. فقلت: آية.
Sai na ce wata aya ce ta alamar sauka azaba.
فأشارت برأسها أي نعم.
Sai ta yi nuni da kanta tana nufin i.
نعم. قالت: فأطال رسول الله صلى الله عليه وسلم جدا حتى تجلاني الغشي.
Ta ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawaita tsayuwa sosai har dai su ma ya lulluɓe ni.
نعم. نعم. وإلى جنبي قربة.
Ta ce a gefe na akwai wata salka,
نعم. فيها ماء.
akwai ruwa a cikinta. Salka ita ce ‘yar ƙaramar buta ta fata.
نعم. ففتحتها.
Sai na buɗe ta,
فجعلت أصب منها على رأسي.
sai na dinga zuba ruwa a kaina daga wannan tandawara ko kuma salka.
نعم. فانصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد تجلت الشمس.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da salatul kusufi. Ina idar da sallah kuma Allah ina yayewa.
نعم. فخطب الناس وحمد الله بما هو أهله.
Sai ya gode, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wa mutane huɗuba, ya gode wa Allah da abin da ya cancance shi.
ثم قال: أما بعد.
Sannan ya ce amma ba'adu, shi ne mahallin shahidi na wannan babin. Liman ya ce amma ba'adu bayan kirari ga Allah da salati ga ma'aikin Allah, to kuma sai a ce amma ba'adu.
قلت ولقد نسوة من قالت ولقد نسوة من الأنصار.
Nana Asma'u ta ce sai waɗansu mutane mata daga cikin sahabbai 'yan asalin Madina sai suka dinga hayaniya.
نعم. فانكفأت إليهن.
Sai na tafi izuwa gare su.
لأصدقهن.
Dan na sa su shi shuru su yi kawai don mu ji me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa.
فقلت لعائشة: ما قال؟
Sai na ce da Nana Aisha bayan na dawo daga wajen waɗancan matan, me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa?
نعم. قالت: قال: ما من شيء لم أكن أريته إلا قد رأيته.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi babu wani abu wanda ban taɓa ganinsa ba face sai da na gan shi a wannan lokaci.
في مقامي هذا.
A wannan matsayin nawa.
حتى الجنة والنار.
Har dai aljanna da wuta.
وإنه قد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور مثل أو قريبا. نعم.
Hakika an yi wahayi zuwa gare ni, hakika ko za a tambaye ku a cikin kaburburanku, ko kuma za a fitinince ku a cikin kaburburanku.
نعم. أو قريبا من فتنة المسيح الدجال.
Kamar ko kusan irin fitinan nan ta Dujal abin shafewa albarka.
نعم. يؤتى أحدكم.
Za a zo wa ɗayanku.
نعم. ويقال له.
Sai a ce da shi,
ما علمك بهذا الرجل؟
Me ka sani ga wannan babban mutum Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama?
نعم. فأما المؤمن أو قال الموقن.
Amma mumini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wanda yake da tabbas shine muƙini, wanda ba shi da kokonto akan imani. An ce iƙani gaba yake da imani, da kan imani za ka tafi kan iƙani.
نعم. شك هشام.
Hishamu ne shakka wanne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
ويقول: هو رسول الله، هو محمد صلى الله عليه وسلم.
Ya ce sai ya ba da amsa, ina kwance cikin kabarin nan nasa, idan aka tashe shi sai shi shi ne ma'aikin Allah, shi ne Annabi Muhammadu jakadan Allah.
نعم. جاءنا بالبينات والهدى.
Ya zo mana da mabayyanan ayoyi, ya zo mana da shirya.
وآمنا وأجبنا.
Sai muka yi imani da shi, muka ansa masa.
نعم. واتبعنا وصدقنا.
Muka bi shi, muka gazgata shi.
ويقال له: نم صالحا.
Sai a ce da shi, yi kwanciya ka kai baccinka lafiya ƙalau.
نعم. قد كنا نعلم إن كنت لتؤمن به.
Lallai haƙiƙa mun tabbata kaiwa kai imani da shi.
نعم.
Wato wannan ya nuna cewa tambayar kabari Annabi sallallahu alaihi wasallama za a tambaya. To ina mai takama da sallarsa, ina mai takama da azumi, ina mai takama da hajji, ina mai takama da zakka, ina mai takama da ya gina masallaci, ina mai takama da ya gina makaranta, ina mai takama da ya ciyar? Duk idan aka samu tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallama babu imani na haƙiƙa, to ka yi aikin banza. Duk wanda babu girmamawa, babu imani na gaskiya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi aikin banza. Saboda haka duk mai cewa zai tawassuli da aikinsa, to ya fara duba tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tukunna. Yana da tabbas Tsakaninsa da shugaba. Idan yana da tabbas tsakaninsa da shugaba, to idan Allah ya dubi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya karɓi aikin nasa. Amma idan ya samu babu kyakkyawan layi, babu kyakkyawar ƙauna, babu ƙauna ta tabbas tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ba zai waiwaye shi ba. Idan mutum ya ci wannan jarrabawar, aka samu akwai ƙauna ta haƙiƙa tsakanin mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ragowar tambayoyi ma ba za su biyo baya ba, sa ce yi kwanciyarka. Amma idan mutum ya kama kame-kame, ya ce a'a, ai ji yayi ana cewa, shi ma ya ce, amma ba imani yayi ba, to daga nan zai shiga bala'i da musiba. Wataƙila shi ma a nan ɗin ragowar ma tambayoyin, tun da ma bai kyautata amsa ba, to wataƙila ma ragowar amsoshin ma ba su da buƙata su ji shi. Daga lokacin waɗannan mala'iku za su yi ta masa azaba. Daga nan ne za a ɓallo masa macizai, daga nan ne za a ɓallo masa kunamai. An ce kunaman da suke cikin ƙabari, kowace kunama ɗaya girmanta ya fi girman raƙumi, tirƙeƙen raƙumi. Su za su lanƙaye shi, su ta ɗirka masa harbi. Allah ya kiyashe mu. Kuma za a zo a yi masa filla-filla. To ka ce ka yi sallah, sallah irin yadda aka ce ka yi haka ka yi? Ka ce ka yi zakka, zakkar da ka bayar kana bayarwa don a ce ka bayar, ba don Allah ka bayar ba? Ka ce ka je aikin haji, aikin hajin da ka je inda Allah ya ce ai haka ka yi ta? To kaga wani bala'in sai ya sake biyo baya kenan. Allah ya kiyashe mu.
وأما المنافق أو المرتاب.
Amma munafiki ko wanda yake da kokonto akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
شك هشام.
Hisham ne shakka wanne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa.
ويقال له ما علمك بهذا الرجل؟
Sai a ce da shi, menene saninka da wannan babban mutum, cikakken mutum?
نعم، فيقول لا أدري، سمعت الناس يقول شيئا فقلته.
Sai ya ce wai bai sani ba, shi dai ya ji mutane ne suna faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna yabo a gare shi, shi ma ya zama ɗan aishin mawaƙa, shi ma yake faɗa abin da suke faɗa, amma ba tare da yi imani ba.
نعم. قال هشام.
Hisham ya ce,
فلقد قالت لي فاطمة.
Fatimatu ta gaya min wanne ne a cikinsu.
نعم، فأوعيته غير أنها ذكرت ما يقلد عنه.
Ta ambata irin wato gallaza masan da za a yi a cikin kabarin idan bai amsa irin yadda ya kamata amsa ba, irin azabar da za a yi masa. Kaɗan daga ciki gashi mun faɗa.
نعم. حدثنا محمد بن معمر قال حدثنا أبو عاصم عن جرير بن حازم قال سمعت الحسن يقول حدثنا عمرو بن تغلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
أتي بمال أو سبي.
An kawo masa wata dukiya ko kuma an kawo masa waɗansu ribatattu waɗanda aka kamo sa gurin yaƙi.
نعم، فقسمه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba wannan dukiya.
فأعطى رجالا وترك رجالا.
Sai ya ba waɗansu mutane wannan rabo, ya bar waɗansu mutanen kuma bai ba su ba.
فبلغه أن الذين ترك أتوا، نعم، أتوا.
Sai labari iske wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan da bai ba su ɗan nan ba sun yi zargi, sun faɗi maganganun da ba su dace ba.
فحمد الله ثم أثنى عليه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gode wa Allah, ya yi kirari a gare shi.
ثم قال أما بعد.
Sannan ya ce amma badu. Shi ne mahallin shahidin dai.
نعم، فوالله إني لأعطي الرجل.
Ya ce wallahi hakika ni ina ba wannan mutum kyauta.
وأدع الرجل.
Sai kuma na kyala wannan mutumin ba shi kyautar ba.
نعم، والذي
Amma wanda ban bashi na kyautan nan ba, wanda ban bashi kyautan nan ba, shi ne ya fi soyuwa a gare ni, na fi son sa da wancan da na bashi kyautar.
ولكن أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والهلع.
Sai dai ina ba mutane kyauta ne saboda abin da nake gani a cikin zukatansu na wato raki da kuma yawan ƙorafe-ƙorafe marasa tushe. To waɗannan sai na kan ba su, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ina tsinkayar da shi, ina gano abin da yake cikin zukatan sahabban da suke gabansa. Kowa wanda yake zuciyarsa fes ne ina gani, wanda kuma zuciyarsa akwai wani ɗan wani abu abu haka, shi ma Allah yana nuna masa ina gani. To wanda ya ga zuciyarsa akwai raki, akwai irin yawan ƙorafe-ƙorafe marasa tushe ɗin nan, to yawanci su yake dinga ba wa kyautar. Ina ba su kyautar don ya sa ya nutsuwa a cikin zuciyarsu, kuma ya janyo su su tabbata a cikin addinin musulunci. Waɗannan kuwa ina da tabbas ko bai ba su kyautar ba, ya san babu wani abu marar daɗi wanda zai taɓa imaninsu.
وأكل أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير.
Sai na gandanta mutanen da Allah ya ba su wadata alheri da wadatar zuci, sai in ba su da irin wannan baiwa da Allah ya yi musu.
ففيهم عمرو بن تغلب.
A cikinsu akwai Amr bin Tagaliba, shine wanda ya rawaito wannan hadisin. Ya yi masa kyakkyawan yabo, ina cewa ko bai ba shi kyauta ba, babu abin da zai taɓa imaninsa. Imaninsa da Allah da imaninsa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙarfi, wanda duk abin da ba a bashi ba ba zai damu ba.
فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم.
Sai ya ce wallahi da ce an bani jajayen raƙuma, wallahi gara wannan yaban da kirarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min, gara wannan yaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min da ce za a bani dukiyar jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma a wancan lokaci babu dukiyar da ta fita.
تابعه يونس. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
خرج ذات ليلة من جوف الليل.
Ya fito a tsakar dare, wani dare ya fito a tsakar dare a cikin watan Ramadanu.
فصلى في المسجد.
Sai ya sallah a cikin masallaci ta nafilfili kamar ta hajjiji kenan ko sallah ashan.
فصلى رجال بصلاته.
Sai waɗansu mazaje suka yi koyi da sallah ta su, suka bi shi sallah.
فأصبح الناس فتحدثوا.
Sai mutane suka wayi gari suka dinga zantarwa cewa ai jiya mun rabauta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya tsayuwar dare, mu ma mun bi shi sallar.
وجمع أكثر منهم.
Sai mutanen da suka fi na jiya suka taru a cikin masallacin saboda labari ya yaɗu.
نعم، فصلوا معه.
Sai suka yi sallar na filfilin dare tare da shi.
فأصبح الناس فتحدثوا.
Sai dai mutane hawa yau suka sake waye gari suka dinga zantarwa, ai jiya ma an fito an yi sallah, mun dace, mun ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sallar tahajjudi.
نعم، فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة.
Sai mutanen masallacin ya zama sun yawaita a dare na uku.
نعم، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلوا بصلاته.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya yi sallah na filfili ta tahajjudi, mutane suka yi koyi suka bi shi sallah tare da shi.
فلما كانت الليلة الرابعة أجز.
Yayin da dare na huɗu ya zo, sai masallacin ya kasa ɗaukan mutanen, mutane sun yawa saboda labari ya ci ga gari da kewayen garin Madina, duk ko ina sai aka ɓarko aka taho.
حتى خرج لصلاة الصبح.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba har sai da ya fito sallah asbahi.
فلما قضى الفجر أقبل على الناس.
Yayin da ya idar da sallar asbahi, sai ya fuskanci mutane.
فتشهد ثم قال: أما بعد.
Sai ya ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullahi. Sannan ya ce: amma ba'adu.
نعم، فإنه لم يخف على مكانكم.
Alayya makanukum. Wallahi zuwan da kuka yi kuka cika masallaci bai ɓuya a gare ni ba, ina kallon ku, ina jin ku, ina ganin ku.
نعم، لكني خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها.
Sai dai abin da nake tsoro kada ya zama fitowar nan ta huɗu, idan na fito ya zama Allah ya wajabta muku sallar tahajjudi a Ramadanu, kuma idan aka wajabta muku ku kasa yi, saboda dan tausayi a gare mu, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fito ba. Da ya fito da sai Allah ya wajabta. In ya ga annabin nasa, masoyin nasa, yana mararin son wannan sallar, kamar kuma sahabansa suna koyi da shi, sai Allah ya ce da shi: to je ka yi, an wajabta. To dan kada a wajabta mana, shi isa sai ya ki zama, sai ya ki fitowa, ya zamansa. Shi ya zama wajibin shi akan kansa ne take wajibin, amma mu ba a wajabta mana ba. Sallallahu alaihi wasallama.
قال أبو عبد الله: تابعه يونس. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عروة عن أبي حميد الساعدي أنه أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
قام عشية بعد الصلاة.
Ya miƙe da yammaci bayan sallah.
فتشهد وأثنى على الله بما هو أهله.
Ya ce: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anni rasulullahi. Sannan ya ce bayan haka.
نعم، ثم قال: نعم، أما بعد.
Ya kirari ga Allah da abin da ya cancance shi, sannan ya ce: amma bayan haka.
تابعه أبو معاوية وأبو أسامة عن هشام عن أبيه عن حميد الساعدي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Bayan haka.
أما بعد. تابعه الأدني عن سفيان: أما بعد.
Wannan wato abin da yake nuna mana cewa duk lokacin da aka yi huɗuba, to abin da za a fari a farko kirari da Allah da ɗayan tashi da shaidawar cewa makaɗancin sarki ne, da ya bayar da kirari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma mutum ya ce amma ba'adu. A kowace huɗuba, ko ta ɗaurin aure, ko ta wani taro, ko ta wani abu dai da za, in dai huɗuba ce an bace da huɗuba, to bayan an yi waɗannan abubuwan, abin da zai biyo baya shine a ce amma bayan haka. Sosai kuwa, shine abin da yake bayani. Ko taron mutane ne za a yi musu wani wa'azi, za a yi amr bil ma'ruf ko nahy anil munkar, to bayan an yi waɗannan abubuwa, to kuma sai a sa amma ba'adu. Ai kun ga ko da littafi ne, duk littattafanmu bayan ya ƙunshi bismillah da shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, da yin kirari a gare shi, da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tabbatar da annabcinsa da manzancinsa, to kuma sai ku ji mai littafi ya ce amma ba'adu, ko a littafi ne, to shine cikarsa.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني علي بن حسين عن المسور بن مخرمة قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe.
فسمعته حين تشهد يقول: أما بعد.
Na ji shi lokacin da ya miƙe ina cewa a bayan haka, bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullah.
نعم. حدثنا إسماعيل بن أبان قال حدثنا ابن البصير قال حدثنا عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari.
وكان آخر مجلس جلسه.
Wannan shine ƙarshen mazauni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin sahabbansa ya zauna a gare shi.
نعم، متألفا نعم ملحفة.
Yana yafi da wani mayafi A kafaɗinsa.
على منكبيه.
Shine za ku ga shehunai suna yin koyi da shi, a sami hirami a yafa a kafaɗa, koyi ake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, kamar na liman. Lima haka yake, suna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قد أصاب نعم.
Bi isabatin dasmitin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rawani da wani rawani mai kalan maiko-maiko.
فحمد الله وأثنى عليه.
Sai ya gode wa Allah, ya kirari a gare shi.
ثم قال: أيها الناس إلي.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, ya ku jama'a, ku matso, ku matso, ku matso, shine ilayya.
فسابوا إليه.
Sai mutane suka taru a gare shi.
ثم قال: أما بعد.
Sannan ya ce, amma bayan haka,
فإن هذا الحي من الأنصار يقلون.
Hakika waɗannan ƙabilu na sahabai 'yan asalin Madina za su karanta.
ويكثر الناس.
Kuma mutane za su yawaita. Wannan ba da labari ne da gaibu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da zai faru a bayansa.
فمن ولي شيئا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda ya jibinci wani lamari na wani abu na lamari na shugabanci a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
فاستطاع أن يضر فيه أحدا.
Ya sami iko, Allah ya bashi matsayin da ya ɗora shi akan wani matsayi, matsayin da wannan da Allah ya bashi zai iya cutar wani akan wannan kujerar da Allah ya bashi, ko kuma ya amfani wani da wannan kujerar da Allah ya bashi.
نعم، فليقبل من محسن.
To ya karɓa daga mai kyautata wasu, duk mutumin da ya mai kyau to ya karɓa ya yaba masa.
ويتجاوز عن مسيء.
Wanda kuma bai yi daidai ba to ya masa afuwa, ya yafe masa. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda ake shugabanci. Idan Allah ya baka shugabanci ko kaka ike, to haka ake so ka kasance. Wanda i mai kyau ka yaba masa, wanda yi mara kyau ka yi masa afuwa. Alhamdulillah.